To ga ka a nan wajen 'yan sanda Bompai, ba mu labari laifin me kai aka kamo ka?
Laifin kisan kai.
Su aka kashe?
Wasu mata ne guda biyu.
Dawa dawa?
Da matar babanmu da 'yar iyayenta.
Ya sunan matar?
Rabi'atu.
Ya sunan 'yar?
Minawwara.
To, na farko da me kai amfani wajen kashe su?
Wannan sukundireba ce.
Ina take? Nuna ta, daga ta sama a gani.
Ga tana.
A ina ka caka mata?
A wuya.
Da kuma ina?
Shikenan.
To wannan kuma fa ɗaya abun fa?
Wannan yarinyar na shaƙe wuya da shi.
Daga shi muga. Na?
Wannan yarinyar na shaƙewa wuya da shi.
To na farko mu fara da ƙaramar yarinya, ita mai taimaka?
Ta ɗauko muciya ta buga min a hannu.
Saboda me?
Saboda baba muna yin faɗa da babarta.
To me suka ita mai uwar mai taimaka? Kai me kai ka ga aikata wannan aika aika?
Kawai saboda abin da ta mun ne.
Me taimaka?
Abin da ya faru tsakaninsu da mahaifiyata da kuma ni.
Me ya faru tsakanin ita da mahaifiyarka?
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.
Da arewacin ƙasar ake nuna damuwa kan yadda ake samun ƙaruwar fada a cikin gida, al'amarin da ke kaiwa ga kisa tsakanin dangi ko iyali. Wannan da ya biyo bayan zargin wasu matasa da kashe kishiyoyin iyayensu ta hanyar kai musu hari saboda zargin sanyawa a saki iyayensu mata a jihohi irin su Kano da Katsina. Masana lafiyar ƙwaƙwalwa na cewa ba sai mutum yana da matsalar ƙwaƙwalwa yake aikata mummunan laifi ba. Daga Kano ga rahoton da Zaharaddin Lawan ya aiko mana.
Lamari na baya-bayan nan ya faru ne a unguwar Rijiyar Zaki cikin ƙaramar hukumar Ungogo a jihar Kano a ƙarshen mako, inda aka zargi wani matashi da caccakawa kishiyar mahaifiyarsa sukundireba, sannan kuma ya shaƙe wata ƙaramar yarinya, abin da ya sanadin mutuwarsu. SP Abdullahi Haruna Kiyawa, kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kano, ya ce tuni suka kama wanda ake zargin, inda suke gudanar da bincike. A watannin baya ma a jihar Katsina an samu irin wannan matsala, inda aka zargi wani matashi da kashe wasu makusantansa. Bayanai na cewa shi dai wanda ake zargin da kashe kishiyar mahaifiyar tasa ya aikata kisan ne saboda zargin da ya cewa ita ce ta sanadin aka kori mahaifiyarsa daga gidansu. Ga abin da mahaifiyar marigayiyar ke cewa.
Tunda nake a rayuwata ban taba shiga bakin ciki irin wannan ba. Mijina ya mutu, uwata ta mutu, ubana ya mutu. Ban taba shiga bakin ciki irin wannan da mutuwa farar ɗaya ba. Kisan gilla da aka yi ɗin nan, ban taba shiga ba irin wannan al'amari. Inda dama za a fitar mana da hakkin mu, a fitar mana da hakkin mu.
Ko me yasa ake samun karuwar waɗannan kashe-kashe a cikin iyali? Dr. Aminu Shehu Ibrahim ƙwararren likitan ƙwaƙwalwa ne a asibitin Malam Aminu Kano.
Zamantakewar zaman aure da ke da wato da harka ta kishiyoyi da 'ya'yansu, wannan abu ne wanda wato akan yawan samun rahotanni daga arewacin Najeriya. Sai dai abu mara daɗi shine babu wasu alƙaluma wanda suka nuna cewa su waɗanda suke aikata wayannan abu wayansu mutane ne wanda suke da ciwo na taɓin hankali, ko kuma an taɓa kai su asibiti, ko akwai wani abu da ya shafi kwakwalwarsu. To amma dai akwai tasiri sosai, akwai dangantaka sosai wadda aka nuna duk duniya tsakanin zamantakewa ta aure, musamman saki. Bincike yana da tasiri akan lafiyar ƙwaƙwalwa da wanda aka saka, sannan kuma da 'ya'yan da aka bari. To amma matsalar shine idan wato aka kai mutane makura, komai na iya faruwa. Yara suna iya ta aikata ta'asa, kuma yara musamman suna bin abin da suka ga na magabatansu suna yi ne, ko a talabijin suka gani, ko gani suka wayansu wanda suka tashi da su suna yi. Musamman idan mutum yana dukan matarsa ko yana cin zarafinta, yayansa suna iya kwafa wannan abin, su ga cewa idan wani abu ya tashi na tashin hankali ko kuma rashin saɓani, abin da kurum ya fi amfani shine mutum ya amfani da ƙarfi wurin warware matsalarsa. Amma wannan ba yana nufin cewa duk wani abu da mutane suke yi ba, musamman abin da ya shafa doka, cewa wannan mutanen suna da ciwo na wanda ya shafi lafiyar kwakwalwarsu ne. Wannan abubuwa ne na zamantakewa wanda suke ta tasowa, musamman yanzu mutane da yake mutane suke cikin matsi da tattalin arziki da kuma kuncin rayuwa. Kuma akwai buƙatar mutane su ƙara kallon kansu, su kalli cewa akwai buƙatar gyara wanda ya kamata mutane su kai, wanda addinin da muke bi ya riga ya kafa sharuɗɗuka da tsarin zaman rayuwa wanda bai yarda da irin wannan abin ba.
Kazalika Dr. Aminu ya ce akwai wani ɓangare na kwakwalwar mutum da ke taka masa birki a duk lokacin da zai aikata abu, kuma idan bai kosa ba to akwai yiwuwar a samu tunzuri na aikata abin da mutum zai yi da na sani. Bugu da ƙari, masanan na ganin watsi da iyaye maza da mata ke yi da 'ya'yansu tare da cizguna musu shine babban abin da ke ruruta wutar matsalar, al'amarin da ke jefa rayuwarsu cikin kunci da damuwa, wanda ya samo asali daga fitar iyayensu mata daga gidajen aurensu.
Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Kano a Najeriya.
Jama'a, assalamu alaikum. Sunana SP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar sandan jihar Kano. Jiya, wato 7 ga watan 1 na wannan shekara ta 2023, da misalin ƙarfe 11 na dare, mun samu rahoto marar daɗi daga Fadama, wato Rijiyar Zaki, a ƙaramar hukumar Ungogo a nan jihar Kano. Wani magidanci ya kira mu a lambobin wayar da muke bayarwa, inda ya sanar da mu akan cewa ya zo gida ya tarar da matarsa, wato 'yar kimanin shekaru 25, da kuma 'yarta 'yar kimanin shekaru 8 cikin jini a kwance, sun ma mutu. A bayan samun wani rahoto marar daɗi, ya faɗa mana cewa shi fa yana zargin fa wani ɗansa mai suna Gaddafi shine aikata wannan aika-aika, saboda dama akwai matsala tsakaninsu da ita. A bayan samun rahoton, kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano, CP Mamman Dauda PSC Daga, ya tura dakarun 'yan sanda a ƙarƙashin jagorancin DPO na Rijiyar Zaki Police Station, CSP Usman Abdullahi, tare da basu umarnin lalle lalle a je wannan wuri a tabbatar da an toshe ko'ina, an garzaya da su asibiti, sannan kuma duk wanda ake zargi da aikata wannan aika-aika a tabbatar da cewa ya zo hannu. Wanda suka je wannan wuri suka ɗebe su, ita wannan yarinya 'yar shekara 8 da mahaifiyarta, wato mai juna biyu, aka garzaya da ita gaba ɗayan su biyun babban asibitin Murtala da ke nan cikin garin Kano, wanda da aka je likita ya tabbatar da cewa ai sun riga da wato sun mutu. A wajen mun samu screwdriver da jini a jiki, wanda muke zargin cewa da ita aka yi amfani wajen caccakawa ita matar a wuyanta da kuma wato kanta. Haka zalika kuma a wannan daren da aka toshe ko ina, aka kai ga nasarar shi wannan ɗan nasa da ya ce shi yake zargi, wato mai suna Gaddafi Sagir, ɗan kimanin shekaru 20. An kamo shi a wani kango, wanda yunkurinsa da ya je ɓuya a can shine ya samu hanyar guduwa ya ma bar garin. To a gashi dai, wanda bayan mun kama shi bai yi wata wata ba, ya gaya mana gaskiya akan cewa fa wannan kisan kai da muka gani, shi ya amfani da wannan screwdriver wato ya kashe wannan mata. Ita kuma karamar yarinyar ya amfani da ɗan kwalinta ya shaƙe ta har sai da ya ga cewa ta daina motsi, ta mutu. To dai gashi za ku ji daga bakinsa a duk abubuwan da ya yi. A kana ji na? Yau magana da ƙarfi mana.
Ina ji.
Kana ji sosai?
Eh.
Me sunanka?
Gaddafi.
Na?
Gaddafi Sagir.
Gaddafi Sagir. Shekarunka nawa?
20.
A ina kake da zama?
Na asalin ƙauyenmu Gwarzo, muka dawo nan Rijiyar Zaki Fadama.
To ga ka a nan wajen 'yan sanda Bompai. Ba mu labari, laifin me kai aka kamo ka?
Laifin kisan kai.
Su aka kashe?
Wasu mata ne guda biyu.
Dawa dawa?
Da matar babanmu da 'yar iyayenta.
Ya sunan matar?
Rabi'atu.
Ya sunan 'yar?
Minawwara.
To, na farko, da me kai amfani wajen kashe su?
Wannan sukundireba ce.
Ina take? Nuna ta, daga ta sama a gani.
Ga tana.
A ina ka caka mata?
A wuya.
Da kuma ina?
Shikenan.
To wannan kuma fa, ɗaya abun fa?
Wannan yarinyar na shaƙe wuya da shi.
Daga shi muga. Na?
Wannan yarinyar na shaƙewa wuya da shi.
To na farko mu fara da ƙaramar yarinya, ita mai taimaka?
Ta ɗauko muciya ta buga min a hannu.
Saboda me?
Saboda baba muna yin faɗa da babarta.
To me suka ita mai uwar mai taimaka?
Mun yi faɗa da ita ne dama tun da safe. To shine laifin hakan ne, ni na yi tunanin ma ta huce akan abin da ya faru. Ni tuni ma na soma mancewa da ma mun yi faɗan da ita. Sai da na shigo ɗauka abinci kawai sai na ji wannan tana zagi na, kawai muka kama faɗa.
To kai me ya kai ka ga aikata wannan aika aika?
Kawai saboda abin da ta mun ne.
Me taimaka?
Abin da ya faru tsakaninsu da mahaifiyata da kuma ne.
Me ya faru tsakanin ita da mahaifiyarka?
To sanadiyar babun nan ɗin babanmu kenan da ita, rabuwarsu da ita.
Ita wa?
Ita babanmu.
A kamar amarya ce kenan.
Na?
Wannan ɗin amarya ce?
Eh.
Yaushe ya auro ta?
Tsakanin bata wuce shekara 2 ba.
To da ya auro ta, me ya faru tsakaninta da maman naku?
To shine asali dai ce mata ya ma bai da 'ya'ya. Shi da zai auri wannan amarya.
A me haɗa ita matan da maman naku?
Saboda abinci. Shine idan ya bada kuɗin abinci, ita kuma ba za ta sayo abincin ba, sai ta riƙe kuɗin ta ƙi yin abinci.
Yanzu ina maman naka?
Tana can garin asalin ƙauyenmu.
Me ya haɗa su? To yanzu me ya sa ta bar nan gidan?
Ita cewa ta ba ta iya zaman nan ba, gaskiya za ta koma can.
Saboda me?
Saboda wannan abin da yake faruwa.
Da ita da wa?
Da ita da tsakaninta da kishi.
To kai me naka a ciki har ka zo kai wannan aika aika?
Gaya min ta yi.
Maman naka?
Eh.
Ta ce maka me?
Ta ce gaskiya ita ba ta iya zama ba, suna faɗa da wannan matai. Ita kuma gaskiya saboda haka zai iya ja masa rigima, gara ta koma gida.
Sun taɓa dukan juna lokacin tana gidan?
Sai dai zage-zage a gabana.
To kai kuma me kake a lokacin an yi zage-zage?
Kuma har babanmu namu a gabana ya zage ta. Ya zagi babar tamu.
To kai tsaya, kanka ɗaya?
Yana ɗaya.
Eh?
Yallaɓai.
Me da me kake sha na shaye-shaye?
Ba abin da nake sha, yallaɓai.
Na shaye-shaye?
Allah, ba abin da nake sha.
To tsaya, ya hankalinka? Ka san wani zai ce anya kai ba ma mahaukaci ba ne da zaka je kai wannan abu. Kana da hankali?
Ina da hankali, yallaɓai.
Eh?
Ina da hankali, yallaɓai.
To kai yanzu wannan abin da kai akwai nadama na yi din?
Na yi nadama hakan sosai ma, yallaɓai.
Na?
Allah da kwatankwacin hakan ma ba ta sake faruwa ba.
Me kai yanzu? Laifin me kai?
Kisan kai, yallaɓai.
To a ganin ka shi wannan kisan kai wani irin laifi ne? Karamin laifi ne ko tsaka-tsaki ko babba?
A duk wani laifi na duniya ba mai girman sama.
O ka sani?
Na sani, yallaɓai.
To me hukuncin wanda ya kisan kai?
Shi ma a kashe shi, yallaɓai.
To yanzu kai ka shirya mutuwa kenan?
Yallaɓai, neman afuwa nake.
A'a, to ai ka san laifin wanda ya kisan kai da aka kashe shi. Ka shirya mutuwa?
A mun afuwa, yallaɓai.
To kamar yadda kuka ji ya faɗa dai, yanzu haka kwamishinan 'yan sanda CP Mamman Dauda PSC Daga ya ba da umarni an dawo da shi babban sashen binciken manyan laifuka da ke nan Bompai, ɓangaren kisan kai, wanda kuma da zarar an kammala binciken za a gurfanar da shi a gaban kotu da wannan babban laifi da ya aikata.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.